Yanzu Gwamna Uba Sani ba abokina ba ne. Wannan na daga cikin kalamai da El Rufa'i ya yi da gidan talabijin na Arise a wata hira da aka yi da shi, wanda wasu ke ganin ya haifar da takaddamar siyasa a jihar Kaduna da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Kalaman na El Rufa'i na zuwa ne ƙasa da kwanaki 10 bayan Gwamna Uba Sani ya ambaci mai gidan nasa da abokinsa a yayin taya shi murnar zagayowar ranar haihuwarsa ta shafinsa na X, wato Twitter. Amma ko bayan da Uba Sani ya bayyana haka, wasu na ganin dangantakar da ke tsakanin shugabannin biyu ta yi kamari har ta kai ga tsohon gwamnan na jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, ya kai ga kiran gwamna mai ci Uba Sani da ba abokinsa ba ne. To koma dai menene, masanin siyasa a jihar Kaduna, Farfesa Tukur Abdulkadir, ya yi mana fashin baki kan wannan batu, inda ya ce wannan ai ba wani sabon abu bane, duba da cewa an sha samun ire-iren wannan saɓani tsakanin gwamna mai ci da wanda ya gabata. Ya ƙara da cewa wannan takun saƙa tsakaninsu zai yi wahalan gaske ya ƙare yanzu, illa iyaka ma ya kai har bayan zaɓen shekarar 2027. To ku masu bibiyar mu, shin kuna ganin akwai yiwuwar sasanci tsakanin tsohon gwamna El Rufa'i da gwamna Uba Sani? Ko kuma wata hanya da za a iya bi domin sasanta su? To ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.